Ruhin azumi da manufofinsa.
Wallafar Dr. Abdulaziz Mustapha Kamil, masu fassara Professor Muhammad Rabi'u Sa'ad, Dr. Kabir Musa da Professor Usman Muhammad Shu'aib Zunnurain. Ɗaukar nauyi Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro Kano. Mai karantawa Muhammad Zaharuddin Uthman. Yadda za ka yi ikhlasi, tsarkake niyya a lokacin azumin Ramadan. Kaɗaita niyyarka ga Allah da kaɗaita fuskantar ka zuwa gare shi don tabbatar da bautarka gare shi da neman yardarsa da samun ladansa. Duk waɗannan wasu abubuwa ne da suke nuna tsarkake ibadarka ga Allah, abinda aka sharɗanta maka shi a dukkan ayyukanka. Ikhlasi babbar kalma ce kuma manufa ce gundumemiya, ba a karɓar aikin ibada sai da shi. Kai, an sanya shi sharaɗi cewa lallai duk bauta a gina ta akan ikhlasi da kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ta'ala ya ce, Allah shi ne wanda ya halicci mutuwa da rayuwa don ya gwada wane ne cikinku ya fi kyakkyawan aiki, kuma Allah shi ne buwayayye mai yawan gafara. Suratul Mulk aya ta 2. Malam Fudail ibn Iyad ya ce ma'anar aiki kyakkyawa shine aikin ibada da aka fi yin ikhlasi a ciki kuma ya fi zama daidai, domin ko an yi ikhlasi a ibada in aka yi ba daidai ba to ai ba karɓaɓɓiya ba ce. Haka ma in daidai aka yi ibadar amma babu ikhlasi, shi ma ba za a karɓe ta ba har sai ta zama mai ikhlasi kuma daidai. Mai ikhlasi shine aikin ibada da aka yi don Allah ta'ala kaɗai, daidai kuma ita ce bautar da aka yi ta irin yadda sunna ta koyar. Tafsirin Imamul Baghawi, mujalladi na 4, shafi na 369. Saboda haka lalle ne mu karkata manufarmu cikin bauta zuwa tsarkake niyya ga Allah ta'ala shi kaɗai da nufin neman kusanci da shi da kwaɗayin ladansa. Nufin Allah ta'ala da neman lahira su ne mafiya darajar ayyukan zukata, kamar yadda nufin samun duniya da bauta shine mafi ƙasƙanci da munin ayyukan zukata. Allah ta'ala ya ce, wanda yake nufin sakamakon lahira za mu yi masa ƙari bisa abin da ya yi, wanda kuma duniya yake nufi to za mu bashi iya bashi wani abu daga gare ta, amma a lahira bashi da wani rabo sam. Suratu Shura aya ta 20. Kuma ya ce, wanda yake ibada da nufin samun rayuwar duniya da adonta za mu ba su ladan ayyukansu cikakke a duniya, kuma ba za a tawaye musu ba. Irin waɗannan su ne waɗanda a lahira ba su da wani rabo in ban da wuta, aikin da suka yi ya rushe, kuma ayyuka da suke yi marasa kyau ne tunda ba don Allah suke yi ba. Suratu Hud aya ta 15 da aya ta 16. A wata ayar kuma ya ce, wanda a ibadarsa ya nufin samun ladan lahira alhali shi mumini ne kuma ya yi ƙoƙarin aiki irin nata, to irin waɗannan ayyukansu abin yabawa ne. Suratul Isra'i aya ta 19. Tabbas waɗannan ayoyi da makamantansu suna nuna asali a kowane ibada shine wannan nufi ko niyya wadda da ita ake hisabi, kuma domin ita ne ake ajiye ma'auni a lahira. Mashahurin hadisin nan cewa ya yi, kowane aiki yana da niyya kuma kowane mutum yana da sakamakon abin da ya yi niyya. To wanda ya yi hijira domin Allah da manzonsa, ladan hijiransa na ga Allah da manzonsa. Amma wanda ya yi hijira domin samun duniya ko don wata mace da yake so ya aura, to ladan hijiransa na ga abin da ya yi hijira domin sa. Bukhari hadisi na 1. Hakika komai kankantar aiki za a ba wa mutum sakamakonsa, kuma za a ninka masa ladansa saboda tsarkake niyya, wato ikhlasi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Tabbas kai ba za ka yi wata ciyarwa saboda Allah ba, kana neman yardar Allah da ita, face sai an baka lada har lomar da zaka sa wa matarka a baki. Bukhari hadisi na 56. Su ma niyyarsu ce za ta kai su ga mafi ɗaukaka, amma manyan ayyuka su ma niyyarsu ce za ta kai su ga mafi ɗaukakar matsayi ko ta rufto da su zuwa mafi ƙasƙancin matsayi. Aiki yana iya zama babba, amma rashin ikhlasi ya sanya shi halaka ga wanda ya yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika farkon wanda za a yi wa hisabi ranar alkiyama su ne mutumin da ya yi shahada a yaƙi, za a zo da shi sai Allah ya sanar da shi ni'imar da ya yi masa kuma ya gane ta, sai ya ce masa, to me kai game da haka? Sai ya ce, na yi yaƙi don kai Allah har na yi shahada. Sai ya ce, ƙarya kake, ka yi yaƙi domin a ce kai sadauki ne kuma an faɗa. Sai a yi umarni a ja shi kan fuskar shi har a wurga shi cikin wuta. Kuma sai a zo da mutumin da ya koyi ilimi kuma ya koyar, sannan ya karanta Alƙur'ani, sai a zo da shi, sai Allah ya sanar da shi ni'imar da ya yi masa kuma ya gane, sai ya ce masa, to me kai da haka? Sai ya ce, na koyi ilimi kuma na koyar da shi kuma na karanta Alƙur'ani domin ka ya Allah. Sai a ce, ka yi ƙarya, ka koyi ilimi don a ce malami ne kai, kuma ka karanta Alƙur'ani don a ce da kai makaranci, Kuma an faɗa, sannan sai a ja shi akan fuskarsa har a wurga shi a cikin wuta. Sai mutum da Allah ya yalwata masa, ya ba shi nau'in dukiya iri-iri. Sai a zo da shi, sai Allah ya sanar da shi ni'imar da ya yi masa kuma ya gane ta, sai a tambaye shi, me kai da wannan dukiya? Sai ya ce, babu wata hanya da ake so a ciyar da dukiya a cikin taface na ciyar. Sai a ce, ka yi ƙarya, ka bayar da dukiya ne don a ce kai mai kyauta ne kuma an faɗa. Sannan sai a sa a ja shi akan fuskarsa har a wurga shi cikin wuta. Muslim, hadisi na 1905. Ɗan uwa mai azumi mai tsayuwar dare, al'amarin ikhlasi ba ƙaramin abu ba ne, domin a kansa ingancin ibada ya dogara kacokam. Haka ma gare shi makomar ibada take, wanda ya kula da gyara niyyar ibada ya kuɓuta, wanda kuma ya gaggauto da ladan niyyarsa a duniya ya halaka. Malam Sahalu At-Tustari ya ce, babu wani abu mai wuya ga zuciya irin ikhlasi, domin rai bashi da rabo a fili cikinsa. Malam Yusuf ibn Hussein Ar-Razi ya ce, mafi girman lamari a duniya shine ikhlasi, tsarkake niyya. Ni na sha fama da ƙoƙarin wurgar da riya daga zuciyata, sai nake ji kamar riya tana daɗa tsirowa da wata siffar daban. Shi kuwa Imam Mutarrif bin Abdullah addu'arsa ita ce, ya Allah, ina neman gafara game da abin da na tuba gare shi kuma na koma kansa. Ina neman gafara game da abin da na ɗauka maka alkawarin gabatar da shi a kaina, amma kuma ban iya cika maka shi ba. Ina neman gafararka game da abin da nake ganin cewa domin kai na yi shi, amma wani abin wanda kai ka san shi ya zo ya gauraya da zuciyata. Imam Sufyanu Thauri kuma yana cewa, ban yi ta faman kiciniya da wani abu da ya wahalar da ni ba fiye da tsarkake niyyata, domin tana jujjuya min. Malam Yusuf bin Asbat shi kuwa ga abin da yake cewa, tsarkake niyyar ibada daga abin da zai lalata ta kamar riya ya fi wahala ko tsanani ga masu bauta fiye da tsananin tsawaita ijtihadin bauta. Littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam, mujalladi na 1, shafi na 84. Haka magabata sun kasance suna faman kokawa da zukatansu cikin ƙaramin lamari ko babba, don tsoron kada rashin ikhlasi ya tafiyar da komai na lada, babba ko ƙarami. An tambayi Imam Nafi' bin Jubair, ko za ka je jana'iza? Sai ya ce, tsaya inda kake har sai ka kyautata niyya. Ya ce, sai ya ɗan yi tunani sannan ya ce, to, mu je. Littafin da ya gabata. Kada ka yi mamakin irin wannan kaifin faɗakuwa tasu, saboda sun riga sun san cewa ƙoƙarin halarto da tsantsar ikhlasi a ibada yana ninkuwar ladan ibadar, don haka suka zama suna tsananin kwaɗayin samun ƙarin lada. Malam Yahya ibn Kathir ya ce, ku koyi tsarkake niyya saboda ta fi kaiwa matuƙa wajen samun lada sama da ayyukan ibada. Shi ko Malam Dawud Ta'i cewa ya yi, ina ganin dukkanin alkhairi kyautata niyya ya tattare shi, kuma hakan ya fiye maka alheri ko da ka yi ibada bai ko da baka yi ibada mai zurfi ba. Malam Ibn Mubarak ya ce, sau da yawa ƙaramin aiki niyya tana mayar da shi babba, kuma babban aiki niyya tana mayar da shi ƙanƙani. Hilyatul Auliya, mujalladi na 3, shafi na 70. Ko ka sani cewa karɓuwar aikinka a watan azumi ko wani watan ya dogara ne da gwargwadon tsarkakuwar niyyarka da yin ibadar don neman ladan Allah, kuma su biyun nan su ne tantagaryar ikhlasi? Shi azumi da raya dare da ibada da raya daren Lailatul Qadari da karanta Alkur'ani da sauran lamuran addini duk an sharɗanta yin ikhlasi da neman lada a cikinsu, inda Allah Ta'ala ya ce, kuma bai umarce ku ba sai dai ku bauta wa Allah alhalin suna masu ikhlasin addini gare shi. Suratul Bayyina, aya ta 5. Kuma game da azumin Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya yi azumin Ramadan da imani da neman lada, to an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Bukhari, Kitabul Iman, hadisi na 37, Muslim kuma, Salatul Musafirin, hadisi na 1268. Kuma ya ce, wanda ya tsaya daren Lailatul Qadri yana mai imani da neman lada, an gafarta masa zunubansa da suka gabata. Bukhari, hadisi na 36, Muslim, hadisi na 1266. Ma'anar faɗinsa a hadisin yana mai imani ya ƙudurta cewa wannan bautar da aka kallafa masa yin ta gaskiya ce. Ma'anar neman lada kuwa kwaɗayin samun ladan wannan bauta a wajen Allah. Duk wanda yake neman lada daga Allah shi kaɗai zai bayar da kansa don yin biyayya ga Allah cikin jin daɗin rai. Malam Khattabi ya ce, ma'anar neman lada yin azama ga ibada shine mutum ya yi azumin da manufar neman ladansa cikin jin daɗin rai ba tare da jin takuruwa ko ƙosawa da yin azumin ba ko ganin yawan kwanakin. Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, mujalladi na 4, shafi na 138. Malam Nawawi ya fassara ma'anar neman lada da cewa mai azumi ya nufi Allah Ta'ala shi kaɗai da azuminsa, ya yi shi ba don ganin idon mutane ba ko don wani abu da ya saba wa ikhlasi.
Sharhin Sahihu Muslim na Imamun Nawawi, mujalladi na 2, shafi na 78. Don haka ɗan uwa mai azumi, lallai ka yi ƙoƙarin kare ibadunka, ka kare duk biyayyar da kake yi wa Allah Ta'ala daga riya, ka tsarkake su daga jiji da kai, ka kare su daga yi don mutane su gani ko don su yaba maka, saboda duk abin da ba don neman yardar Allah Ta'ala aka yi shi ba, ɓalɓalcewa yake yi. Kamar yadda Imam Rabi'u ibn Kaisam ya faɗa, Siyaru a Alamin Nubala, mujalladi na 4, shafi na 259. Imam Ibn Jauzi ya ce, ka duba ya kai miskini, idan ka tafiyar da yininka cikin ƙishirwa da yunwa, ka raya darenka da tsawaita ruku'i da sujuda, kai za ka zaci kayi azumi, kuma a rashin fahimtar ka za ka ga kai mai ƙwazo ne. Abin ba wannan ne kawai ba, yaya ƙasƙantar da kanka yake, yaya karayar zuciyarka ga Allah take, yaya kake nuna rashin isarka wajen Allah Ta'ala? Shin kana zaton kai kana cikin masu azumi waɗanda suka rabauta gun Allah a watan Ramadan? Sam sam, ba za ka zama cikinsu ba har sai ka tsarkake niyyarka daga riya, ka kyautata, ka nisanci munanan ayyuka, kuma ka nufe su kuma baka nufe su ba tukun. Ibn al-Jauzi, Bustanul Wa'izina, shafi na 315. Ya Allah, ka mayar da duk ayyukanmu su zama nagari, ka sa ikhlasi cikinsu, kada ka bari rabon wani abin halitta ya shiga ciki. Ka taimake mu mu yi azumi da raya dare domin imani da neman ladanka.